وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445 daga Makka zuwa birni na Madina, wanda kuma shine ya daidai da 5 ga watan 9 miladiya 2024. Don ci gaba da darasinmu na al'ibadatu shar'iyya wal farqu bainaha wa bainal bid'iyya na bajimin malami Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ta'ala ya masa gafara. Muna nan a cikin sayakin da malam yake magana akan yadda musulmi suka lalace ko aka cakuɗa musu addinin su, aka cakuɗa wato ainihin gaskiya da ƙarya, sai ya zamana wasu musulmi ma ba su fahimci menene ainihin addinin ba, suke ganin irin waɗannan waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da raye-raye da bid'o'i su ne ake cewa addinin musulunci ɗin, wanda babu wata al'umma ta musulunci da aka karya face sai da aka shigo mata da irin waɗannan ababen. Suka yi watsi da karantarwa ta Alƙur'ani, suka yi watsi da karantarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka riƙa wasu bukukuwa da kiɗe-kiɗe da raye-raye da shagala. To a lokacin dama sanin addinin su da irin umarni da Allah ya yi masu da irin shawarwari da tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma su, aka raba su da wannan, ba su san shi ba. To sannan sai aka yi wato ainihin aka samu nasara da galaba a kansu. Daga cikin irin waɗannan akwai miyagun malamai da sunan shehintaka, sai ka samu suna wato ainihin jahilar da mabiyansu, amma sai ka samu su suna akan daidai, sun san gaskiya. To shi yasa malamai idan suka zo akan aqsamul biɗa suna bambancewa akan bid'o'i. Akwai wanda bid'ar sa bata fitar da shi a musulunci ba, kamar wanda zai zo yana maulidinsa, yana yan zikire-zikirensa, kaga wannan ba za ka ce da shi kafiri ba, an gane ko? Amma abin da yake a kai ba abu ne wanda tsarin shari'a ba ce ba, abu ne da an yi saɓani, ba ittifaqi a kansa ba. Amma mutumin da zai zo ya ce shi yana ganin Allah, yana ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ana yi masa wahayi, kaga wannan bid'arsa ta fitar da shi musulunci, ba za a kira wannan musulmi ba, an fahimta? Ko mutumin da zai ce in an gan shi an ga Annabi, ko mutumin da zai ce ya lamunce wa kowa aljanna, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba, Annabi bai faɗi wannan ba. Wani ashabi ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ni ma amman addu'a in shiga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta minhum, kana cikin su. Wani ya ce, ya Rasulullah, ni ma a dan sa ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Ma'ana get pass ɗin da aka bani ɗaya ne, tsara kowa ya ta kansa. Annabi fa kenan. Wadanta mutum a ce yana raba aljanna, duk wanda zai ce yana raba aljanna, me yake nuna? Ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi a gurin Allah kenan. Kaga wannan bittifa kafiri ne, wannan arne ne. Duk wanda zai nuna ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi, to wannan arne ne, bai kamata musulmi ya saurare shi ba. Ko mutum zai zo da matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ba shi shi ba. Akwai wanda zai ce an ba shi komai, komai an bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, Allah ta'ala na roƙe shi abu kaza ya bani abu kaza, amma bai bani abu kaza ba. Annabi fa kenan. Wato in mutum ya rena Allah, ba abin da ba zai faɗa ba. Idan mutum ya san wa ake kira Allah, ire-iren waɗannan ababe ba zai yi su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ya san Allah, to yana taka tsantsan da al'amura na Ubangiji, ya san wane ne Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da irin matsayin da yake da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai ce Allah alamun ce min ma duk al'umma ta su je aljanna, to yana da matsayin da Allah ya yi masa haka.
Amma saboda ya san girma na Allah, ya san wato wa ake kira Allah, to yana taka tsantsan, yana mutunta Allah, yana girmama Allah, kuma yana tsayawa a matsayin da Allah ta'ala ya ajiye shi. Ina fatan muna fahimta. Abin da zai nuna maka wannan, duk wani matsayi da wani zai samu, kowaye ne a cikin addinin Musulunci, to bin Allah ya sa ya samu wannan matsayin. Ba wai an nuna cewa Allah ma shi ma daga yakan ɗosano matsayinsa daga wani ba ne. Akwai masu wannan wuce gona da iri, su ce Allah shi kan sama cin albarkacin Annabi Muhammad yake. Kaga wannan bai dace ba. Duk soyayya ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka tsaya a inda ya ajiye ka ne, kuma ba za ka je ka jajibo wani bala'i wanda ya fi ƙarfin jama'a ba ka faɗa. Wanda ya faɗi wannan bai san Allah ba, bai san wa ake kira Allah ba. Lokacin da Allah ta'ala ya sa aka yi busa wacce komai zai tafi, sama ta watse, yawma takunu sama'u kalmuhil wa takunu aljibalu kal'ihn wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Allah ya ce kalla innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a aw'a. Duk Allah yana faɗa irin wannan bala'o'a ne a ranar tashin alkiyama. Duk matsayin mahaifinka a wurinka, wanda Allah ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa anta wa maluka li abika, da kai din da dukiyarka duk na babanka ne, yana da tasarrufi a kansu. Amma a ranar gobe kiyama uba zai ga mahaifi ya ce ka taimaka man da lada ɗaya in hayi, ya ce ina, yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa akhi. Kowa gudun dan uwa yake. Ka duba fa mahaifiya, duk abin da zaka yi wa mahaifiyarka ba za ka biya ta ba. Saboda a cikin nan babu wani mutum da zaka ga cewa ai ya je ya ji ciwo ko ya ji rauni ko ya rasa wata gabarsa da ya kawo mahaifiyarsa wani abu ta ji daɗin rayuwarta. Amma akwai wanda a nan sai da aka yanka mahaifiyarsa, aka farke ta, aka ciro shi don ya rayu, ta sha bauri, ta sha ɗaci, ta sha zafi, duk saboda shi ya rayu. Amma fa duk irin wannan da ta yi masa a ranar gobe kiyama zai ce ni ban ma taɓa sanin ki ba. Akwai mahaifiyar da gobara ta kama a cikin mota, da dai ta fahimci cewa ba za ta iya fitowa ba, wutan nan za ta canye ta, ɗan da yake a bayanta shi ta cire ta jeho, ita ta yarda ta ƙone ɗan ya rayu. Amma da za su haɗu a ranar gobe kiyama za ta ce kai ita kankani ma ta kaina nake yi. Wannan ranar ranar wasa ce. Irin wannan shegantaka da irin waɗannan mutane suka riƙa yi da sunan addini da sunan shehuntaka, to shine dalilin da yasa Allah ta'ala zai ce limanil mulkul yau. Duk annabawa duk matsayinsu kowa tsoron yake yi ya matsa a gaban Allah ya bayani, ya roƙi Allah ma, a roƙi Allah kaɗai a ranar kowa tsoro yake ji, ba wanda ya isa. Kai irin wannan za ka kamanta ka ce yana cin albarkacin wani? Banda shegantaka da lalacewa ta mutane da rashin sanin addini. Ka ji mutum yana magana da Allah kamar yana magana da sa'ansa, kamar yana magana da sa'ansa. Wani ka ji ya ce ko Allah bai so ba sai mun shiga aljanna. Wani ya ce ma za mu je mu yi tsayi mu hana Allah hisabin, in ya yi tsaya ma 'yan wutan ma su ma mu koro su shiga aljanna, duk a yi hasara. Irin wannan Allah ta'ala zai yi fushi ya ce limanil mulkul yau, sai an shekara 40, shekara 40 kuma irin ta lahira ba irin ta duniya ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗai da Allah ta'ala za a yi a lahira, to irin sai an yi kwana 1000 a nan sannan za a yi kwana ɗai a lahira. An gaya ma Allah wasa ne? Sanin girman Allah. Yanzu idan aka ce ka zo kai shekara 100 a cikin wuta, ko ka shekara yanzu duk rayuwar ɗan adam da zai yi sittuna au saba'una ɗin nan, wallahi kaman in ka buga da lissafin lahira tsakanin azhar da al'asar ne. Haka Allah yake kallon mutane. Duk shekarun nan da kaga duniya ta yi bai wuce 'yan kwanuka Allah yake kallon ta ba. Inna rabbaka lasari'ul hisab. Allah mai gaggawan hisabi ne. A wajen Allah har an gama komai, an ci wannan kasuwar an koma, shegantaka ce kawai mutane suke yi, suna ganin cewa wai ana da lokaci. Ina fata an fahimta. To idan sama ta tsage, wan shaqqatis sama'u yawma idhin fahiya wahiya, sama ta tsage, Ga aljanu, ga dabbobi, ga mutane, kowa yana cikin firgici, yana cikin razani, yana cikin bala'i, bai san makomarsa ba, bai san me zai faru ba. Kawai sai a riƙa ganin mala'iku suna saukowa da sifofinsu, su ma ɗin a firgice. Sai kawai ɗan adam wanda bai san girman Allah ba, wanda yake wasa da Allah, sai ce: "A fikum rabbuna? A cikin ku akwai Ubangijinmu ne?" Mala'iku su ce: "Kai, Ubangiji cikinmu?" To a nan ne za su yi wata tsawa da akwai wata sauran mutuwa, duk abin da yake a duniya sai ya mutu. Saboda sanin girman Allah an jingina masu ilahantaka, su ce: "Ku kama kanku, yana dai zuwa." To kaga irin wannan, mutum ya san girman Allah ba zai zo ya ɗauki dindufa da kiɗe-kiɗe ba yana yi a matsayin addini. Irin wannan shegantaka mutum ya jingina ma Allah ita, tafi ƙarfin Allah, tafi ƙarfin a jingina ma Allah ita. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da me ake yin wannan? Shine zikiri. Ina fata an fahimta. Falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya'u fis samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Wannan shine Allah. So da haka Allah ba abun wasa ba ne. Duk abin da mutum zai, abin da ya shafi Allah, ya taka tsantsan, ya tabbatar ya san girman Allah ta'ala madaukakin sarki. To shine malam ya ci gaba yana kwancewa irin waɗannan miyagun malamai na zamaninsa da kuma na zamanin yanzu da ma gabanin zamaninsa, yana kwance masu zani, yana nuna girman Allah. Ya ce: "Faminhum man yazunnu annahu yulaqqinu alqur'ana bila talqinin." Ya ce akwai ma wani daga cikinsu irin waɗannan shehunan da yake riya cewa ana hikaito masa alqur'ani ba tare da wato ainihin mala'iki ba. Wa yahukkuna anna shaksan hasala lahu zalika. Suka yi hikaya ko suna yin hikaya su ce akwai wani malami, akwai wani shehi ya samu irin wannan tagomashin, shi ma ana mai wahayi, ya samu irin wannan tagomashin. Malam ya ce: "Wa hadha kadhabun." Wannan ƙarya ce. In akwai abin da ya fi ƙarya, wannan ƙarya ce, ya fi shi. Na'am, qad yakunu sam'i ayatin lahi, ta iya yiwuwa in ya faɗa ka ji ayoyin Allah ne, ya maimaita su ne. Falamma safa nafsahu tazakkaraha fatalaha. Saboda haka idan ya buɗe zuciyarsa, irin abun nan da ake idan ana khalwa, mutum ya buɗe zuciyarsa komai ya iya shiga. Irin mun karanta wannan ko yadda ake sa mutum ya zauna ya buɗe zuciyarsa har ya yi wusuli. To a wannan lokacin shaidanu sukan sauka. Wa ma tanazzalat bihi shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun wash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun wa innahum fi kulli wadin yahimun. Haka Allah ta'ala ya ce. To in mutum ya samu irin wannan tsari ko lokacin ko ya shiga wannan yanayi din, to shaidanu sai su riƙa wato ainihin kawo masa wasu ababe. Fa inna riyadati tasqulu nafsa fa yadhkuruha ashya'un. Dan ita wannan wato ainihin halwa da suke yi, a ce an samu riyada, to takan kawo ma mutum kowane irin abu, musamman wanda ya saba yi ko wanda yake tsammani. Kana qad nasabaha, wanda yake nasabta wa kansa abin da mutum yake tsammani, to shi shedan zai ribace shi, sai ya riƙa kawo masa. Wa yaqulu ba'dhum, wani daga sashen su yana cewa, aw yuhka, ko kuma ya ce an yi hikaya, anna ba'dhum qala, cewa wani daga ɓangaren irin waɗannan shehunan ya ce, ukhidhu ilmahum mayyitan an mayyitin, su sun samu ilimin su ne daga matattu zuwa matattu, wato daga sahabbai. Shine asalin ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko sahabbai suka kururuta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wafati ya bar duniya sallallahu alaihi wa sallam. Da ya wafati sai ya zama na sahabbai suna ɗaukar ilimi, tabi'ai na ɗaukar ilimi daga me? Daga sahabbai. Tabi'ai, tabi'u atba'u tabi'in suna karɓa daga tabi'ai, haka har aka zo wannan lokacin. Kaga tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, karni nawa kenan aka tafi, kuma duk sun tafi sun koma wa Allah. To shine ukhidhu ilmahum mayitan am mayitan, sun ɗauki ilimin su ne daga matacce zuwa matacce, matacce zuwa matacce, wato ruwaya ba'da ruwayatin kenan. Haka su ya ce wai malamai na Allah, malamai na Allah su haka suka samu ilimin su. Wa akhadna ilmuna anil hayy alladhi la yamutu, amma mun samu ilimin mu ne daga rayayen da baya mutuwa.
Wato Allah kenan, bila wasiɗatin. Su haka suke samu yadda ake wa annabawa da manzanni wahayi, su ma haka ake masa su waɗannan shehunan. Wa hadha ya qa'u, malam ya ce kuma fa wannan yana faruwa. An yi mamaki ko su ce sun karɓo ilimin su daga Allah. Malam ya ce eh, haka yakan faru. Ya ce lakin minhum man yazunnu anna ma yulqa ilaihi min khitabin, sai dai wasu daga cikin su suna tsammani ko suna sakankan cewa abin da fa suke ji ana faɗa masu daga hanyar da suka bi ne ta halwoyi da sauransu da ake cewa su yi, au khadirin, ko ta hanyar buɗe zukatansu su zauna su saurari komai da ya faɗo masu su saurara, huwa min Allah, wai wannan abin daga Allah ne. Wannan shine abin da malam yake cewa eh, hakan ta kan faru. Mutum ya zauna duk abin da ya ji, duk kwashe-kwashen da aljanu da shaidanu suka faɗa masa, to kawai sai zo ya ce huwa min Allah, ai daga Allah ne. Abinda malam yasa ya ce wa haza ya ka'u, wannan yakan faru. Akwai wanda zai yi ƙarya, kamar daga cikin boka ya akwai wanda zai riƙa daga kansa yana eh, to wannan ne matsalar sa, to ba komai, to za a yi kaza, kuma ƙarya yake, ba wani aljani da yake faɗa masa wani abu ko. To kaga wa haza la yaqa'u, wannan bai faruwa saboda ƙarya ce. To amma wanda wani aljan zai zo ya riƙa faɗa masa yana saurara yana ce to shikenan, shikenan, za a aikata, za a yi kaza, to haza ya ka'u. Irin wannan ana samun waɗanda suna magana da aljanu. Kaga shi gaskiya ne a kauninsa, amma gaskiya ne a shari'a ba gaskiya ba ne a shari'a ba. An fahimci bambancin? Na'am. Akwai waɗanda ƙarya suke yi, ba wai wahayin ne na ƙarya aka yi masu ba, na shaidanu ba, ƙarya suke yi. Wasu kuma da gaske ne, wahayin ne na shaidanu ake yi masu. Malam ya ci gaba yana cewa suna cewa huwa min Allah ta'ala bila wasiɗatin, wannan ai wahayi ne daga Allah maɗaukakin sarki ba tare da wani mala'ika ba. Wa qad yakunu min ash-shaytan, kuma wannan yana zamowa ne daga shaytan. Wa laysa indahum furqanun yufarriqu bainar rahmani wash-shaytani, kuma babu a tattare da su wani abu mai rarrabewa tsakanin irin wato wahayi na shaytan da kuma wahayi na wato ainihin wahayi na sarki mai rahama da kuma na shaidan. Fa innal furqana alladhi la yukhti'u huwa alquran was sunnah. Mala ya ce abin da yake bambancewa tsakanin wahayi na shaidan da na Allah shine alqur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne ma'auni. Eh, su ne ma'auni. Yanzu amma mafarki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai shi ma kaga dole sai an samu furqan wanda zai rarrabe wanne ne na gaske, wanne ne na shaidan. Ba haka ba ne ba? Ai wannan mafarki na Allah ne, wannan mafarki daga shaidan ne. Matsalan farko shine mutum ya san sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam gabanin ya ce ai na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man kaza, ya ce man kaza a mafarki. Malamai suka ce ka fara sanin sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ka'ida ta farko. Ka'ida ta biyu, ka duba kanka, kai mutumin kirki ne ko wani garaye garaye ne a addini, kana abu sha-sha-sha ne, abinda ka ga dama kake aikatawa, kuma ka riƙa ganin Annabi, ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zo wurin mutumin banza ba. An gane ko? Yakan zo mutanen kirki ne. Shine abu na biyu. Abu na uku, menene ka gani, shi ma sai a ɗora shi a shari'a. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa, kuma ana kyauta zaton kai mutumin kirki ne, to amma sai kaga cewa yana cewa na ɗauke ma sallah, daga yau ka daina yin sallah. Kaga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Na fatan fahimta. Ko da sifofin ne ka gani, duk sifofin da Shama'ilul Muhammadiyya Bai Haƙi ya kawo a cikin Shama'ilul Muhammadiyya, kaga sun tabbata shi din ne, amma abin da ya kawo maka an ɗora shi a shari'a, a kitabu wa sunna, ya rarrabe shi, ya ce wannan abin ƙarya ne, to shaidani ne. Don haka kama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shaidan baya iya yi shine waɗannan ababen guda uku sai an cika su. Abu na farko, sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Abu na biyu, kai kanka waye ne. Abu na uku, abin da ka ga kuna tare da shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna yi, hira da kuke tattaunawa, ko kuma abin da ya faɗa maka, ko umarni ko hanin da ya maka, ya zama na an ɗora su a shari'a daidai suke. To shine abin da har abada shi dan ba zai iya ba, har abada ba zai iya ba. Dan saboda wasu idan suka tashi dulmiyar da mutane sai su ce ai shi dan baya iya yin sifa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai isa ya zo ya ce ni ne Annabi ba. Ba haka ba ne ba. Duk wanda ya maka wannan fasara ya zalunce ka kuma ya cuce ka.
Kuma zai halakar da kai. Waɗannan ababen uku sai sun cika, to a lokacin ne shaitan ba zai iya samun galaba a kanka ba, ba zai iya shiga sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ma'ana sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a nan baya nawa ce? Na farko, cikakka sifarsa ta halitta. Na biyu, kai din yaya kake mu'amalar ka da Allah ta'ala, mu'amalar ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam din, balantana ya ziyarce ka a mafarki. Sai abu na uku, mu'amalar da za ku yi a mafarkin. Wannan shine ka'idar wayar hadisin, ma'anar hadisin, abin da take nufi. In aka samu biyu ba a samu uku ba, to wannan shi ɗani ne. Balantana ma wasu ma za ka samu gaba ɗaya sifofin babu. Wani sai ce maka ya ga bakin Balarabe da rawani. An gane ko? Shedan yana iya zuwa ya zuga ka, ya ce maka ai nan gaba babu kamar ka a garinku, ka yi ta iya shege, kuma wallahi ya zuga ka ne. An fahimta ko? Ya ce kai dan aljanna ne, ya zo maka da sifa yaudare ke ce annabi ne, sai ce ai kai dan aljanna ne. A to kai yanzu ka ce man ni dan aljanna ne, na san ta tabbata akwai tsaye da ba zan ba a tunaninka. Sha'awa 'yan mata ne ba na yi, ko duke mutane ne ba na sha'awa? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ai innan nafsa la'ammaratun bisu. Duk wanda ka gani ya san salon shegantaka, ko dai tsoron Allah ko talauci ne dan ne shi ko rashin lafiya, amma duk wanda ka gani ya san da ake shegantaka. Kama gwargwadon tsoron Allah ka, gwargwadon nisantar ababen ki. Ina fata an fahimta. Saboda haka sai ka samu mutum yana ta aikata abin da ya ga dama. Abin nan da Bahaushe yake cewa Allah baya ba mai wuƙa nama, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Kai yanzu mutanen da Allah yake cewa la'allahu, Annabi sallallahu alaihi yake cewa la'allahu tala ala ahli Badr fa qala isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya duba zukatan duk wanda ya je Badar, ya ce ku tafi gaba ɗai, da abin da kuke so ku aikata na yafi muku, ku in aljanna ne. Kai kana ganin za a faɗa mana haka? Eh, yau a ce ana wahayi, a yi wahayi yau a ce gaba ɗai ɗan Najeriya ɗan aljanna ne, to ba wanda zai waye gari da wani abu nashi. An shiga an fasa sto, an yi waye, a to me za ka jira? Ko ka shiga aka yi aljanna kai? Sau haka kasuwa ta shigantaka ta buɗu. Ina fata an gane. Amma Allah bai ba, saboda an san halinmu, an san waye ne mu. Ina fata muna fahimta. Saboda haka irin waɗannan ababe suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai umarni da mummuna ba, kuma ba zai yi hani da kyakkyawa ba. Ba zai zo ya ce na yafi ma ka daina sallah ba. Annabi ba zai faɗi wannan ba. Ina fata an fahimta. Amma kai ne kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sifansa, sai zo ya ce maka wane baka bin iyayenka, ka yi ƙasa a gwiwa a wurin yi wa iyayenka biyayya, ko kuma matsalanka da kake fuskanta a duniyan nan kake shan wahala iyayenka ne da baka bi, ko kana wasa da sallah, ko kana zaluntar wasu. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dama shi aka aiko shi yayi, ba haka ba ne ba? Na'am. To amma kawai sai ka ji wani ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa wai wani salati. To wannan abun da yake ma'anar wannan shine zalunci. Na fata mun fahimta. Duk wanda ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, to ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam khiyana, ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam ha'inci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama saƙonsa, kuma saƙonsa bai keɓance ba, ma khassa bihi bainal ajami, bainal arabi wal ajami, bai keɓance tsakanin baƙar fata da Larabawa ba. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza za a yi, to duniya ya faɗa wa kowane irin musulmi, an faɗa masa, ba wani wanda aka keɓe. Ko Ahlul Baiti ba a keɓe da wani abu ba. Sako Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a keɓe su ba. Balantana sai ga wani shehi almajiransa ya ba su laƙani na haddace Alƙur'ani, tilawa normal, amma ya ba mutane da almajiran mutane da haka ko ba su haddace Alƙur'ani ba. Ba irin wannan zaluncin ba, ba a haka. Yaransa yanzu ɗazu nake ganin yar Zakzaky tana turanci yadda ka san Mogafak, turanci kawai take zubawa, amma ya bai yara da baƙaƙen kaya suna zanga-zanga, suna mazahara, ba su da aiki sai tafiya ƙasa.
Kai ba ɗan gudun hijira ba. Eh mana, kai ba ɗan addinin Buda ba, kai ta tafiya ƙasa. Kuma shi yana gida. Haka za ka gan shi a Abuja, in ya sauka jirgi, hanyar da zai bi ta airport an daza yaran mutane da baƙaƙen kaya sun jibga abin nan su ma. Ka gansu yana wucewa ya cikin jib yana ɗaga masu hannu. Kaga wannan ai zalunci ne, wannan zalunci ne. Amma 'ya'yansa na Ingila suna jin Turanci. Daga cikin 'ya'yansa da aka kashe, ɗai injiniya ne na jirgin sama fa, injiniya wanda in jirgi ya samu matsala a cire a gyara, abin da nake tsammani. Ɗaya kuma abin da yake karanta, ina ganin chemical engineering, wanda ake haɗa nukiliya da sauransu, shi fa yake karanta. Amma ya zo ne ya ce mutane boko haramun ne, ɗagutanci ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba, ba haka yake ba. Bal ma za ka samu Ahlul Bait ba su yi karatun sahabbai ba, eh, ƴaƴansa ba su yi karatun sahabbai ba sallallahu alaihi wasallam. Ba shi ne ya zo wasu daga cikin masu kuɗin talakawa suka zo suka same shi ba, suka ce, "Ya Rasulullah, zahaba ahlud duhuri bil ujur yusalluna kama nusalli." Ba haka ba ne ba? Wa yasumuna kama nasumu, kama nasumu. Suna sallah yadda muke sallah, suna azumi yadda suke azumi. To amma kuma inda aka samu matsala, suna fitar da zakka da dukiyoyin da aka ba su, suna ciyarwa, suna jihadi da dukiyoyinsu, mu kuma ba mu da su. Kaga sun fi mu falala a wajen Allah kenan. Ya Rasulullah, me mafita? A ba mu laƙani, a ba mu sirri, ya Rasulullah. Ya ce, ba na sanar da ku wani alkhairi ba? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, 33 ba'ada dubur kulli salatin. Ko a'a, to ilimi ne, ba laƙani ne ba. Su ma masu kuɗi sai suka ji an haɗe masallaci, ana gama sallah, talaka ga mai kuɗi sai je yana subhanallah, shi ma yana subhanallah. Ce, a ya haka ya Rasulullah, ya aka yi? Su ma suka je suka zo suka samu manzo Allah sallallahu suka ce, ya Rasulullah, abin da baraka ba mu mun ji shi can hannun su ma waɗancan ɗin. Yace, to ai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan ba zan iya ba, ba zan iya ba. Dukiya ce Allah ya riga ya ba su. To amma wannan abin da na faɗa muku wahayi ne na kowane musulmi ne. To wannan ita ce shari'a, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka in aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo ma wani wani salati ko wata sallah ko wani abu, to an jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam zalunci. Ka kwana da shirin wannan. Wala duk wanda ya yadda akwai wani da ya karɓo wani salati a cikin mafarki an bashi, ya yadda cewa ban naka ga wallahi kar ka bari wani ya raba ka da imaninka, ya raba ka da Allah. Ina fata an fahimta. Wallahi in za ka bar kowa da sunan bi, ka bi Allah da manzansa, kowane irin shehi ne na da da na yanzu, wallahi za ka shiga aljanna. A duk aka ce ni da kai yanzu za mu je wani guri, da ni da kai duk takan muke, to ina rana da kai? Tunda na san kai la yasminu wala yughni min ju'in ne, ba abin da kake iya mani, kai ma takan kake yi. Eh, to me zai sa in bata wa kaina lokaci? Ina fata an fahimta. Allah ya ganar da mu. Malam ya ci gaba yana yin bayani, ya ce wa qad yakunu min ash-shaytan, waɗannan irin wahayi sukan kasance ne daga shaytan. Wa laysa indahum furqanun yufarriqu bayna ar-rahmani wash-shaytani, ba su da wani littafi, wata shari'a da za ta iya bambance masu na Allah da kuma na shaytan. Fa innal farqa alladhi la yukhti'u huwa al-Qur'an was sunnah. Abinda ake bambancewa wanda ma'auni shine kitabu was sunnah. An fahimta? Ranar mun yi karatu muka ce irin waɗannan mutanen ba sa son magana Alkur'ani ko sun fi son kiɗa da kiɗe-kiɗe da raye-raye, ba haka ba ne ba? Yanzu in ka ce wa mutum kaza da kake ɗin nan fa ba addini ba ne, sai ce shi son annabi. Ka ji ko? Shi son annabi. To duk malamai sun tafi a ƙa'ida wacce take nuna son annabi shine binsa a cikin umarninsa da cikin haninsa, yi masa da'a. Wannan shi ake kira da san annabi. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan shine ka'ida. Ban sani ba waccan magana taka ita ce daidai ko ta Allah. Ina fata an fahimta. Kai da Allah waye yayi gaske, wa yake da gaskiya?
Bin annabi shine son sa, ko kiɗe-kiɗe da raye-raye da sunan son sa su ne soyayya gare shi? Ban sani ba, kai da Allah waye yayi daidai? Eh, haka Allah fa yace: "In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." To ku bi ni. Bin Allah, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yi masa da'a. To yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku a lokacin ka nuna kana son Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan muna fahimta. Sahabbai za su koya maka ya ake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani dan gargajiya ba, wani wanda bai ma san inda ke masa ciwo ba. Sahabbai za su nuna maka son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai, idan kana karanta sira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zamansa da sahabbai, wannan tatsuniyoyin wallahi ba za su ba ko gabanka ba za su yi ba. Ko gabanka ka iya ƙwallo da bai baka waɗannan tatsuniyoyin, don ba za ka ga girman sa ba, don ka san ƙarya yake maka. An fahimta? Sahabbai idan suka fito, yanda suke, wato tare da sun san cewa shi Annabi sallallahu alaihi yana da direct, wato ainihin access da mala'ika Jibril da zai riƙa bashi kariya, yana da kariya ta Allah duk inda yake, amma haka suke suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan suna zagaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka isa ka gan shi ba saboda defense, sai ka zo ka tau, saboda sun zagaye shi gaba ɗaya ba a ganin sa sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin zai ɗauki ƙafarsa mai albarka ya ɗora wa sahabinsa, ya miƙe ƙafafunsa ya ɗora a kansa, a kan cinyoyin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To in aka yi rashin sa'a, zan ci ko sa'a, wahayi ya zo, to sai ka samu sahabin nan zai ce yadda ka san ana kwankwatsar cinyarsa haka yake ji idan wahayi ya sauka. Inna sanulqi alaika qaulan thaqila. Wahayi qaulan thaqila kenan, magana mai nauyi. Akwai lokacin da Aba Huraira yake ba da labari, sun fito, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je wani guri, gaba ɗaya sai hankalinsu ya tashi, suna tunanin an sace Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Sayyidina Abi Bakar da Aba Huraira ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, sai ya cire takalminsa ya ce, "Ka je ka kai masu, alama me kenan? Ina raye." Aba Huraira yana zuwa da takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya gan shi, ya ce, "Waɗannan takalmin fa?" Ya ce, "Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Da ya dake shi a gaba sai da ya faɗi, dan tunaninsa an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Haka ne ko ba haka ba ne? Hankalinsu ya tashi. Sahabbai ba su taɓa ganin wani duhu tunda Allah ya halicce su ba sai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. A lokacin kan sun ga duhu a duniya, ya kasance shine fitilansu. An fahimta? Mutum ne yana gida da iyalinsa da komai, amma hankalinsa ba a kwance ke ba sai ya ji ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan hankalinsa zai kwanta. Sahabbai ne fa kullum tare suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ɗayansu yanzu da zai soke kansa ya ɗaga, zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yau ya fara ganin sa sallallahu alaihi wasallam. To kai zaka nuna waɗannan su Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka zo kana mutane kiɗe-kiɗe na shegantaka da renin wayo, kana kiransa a matsayin san Annabi, wannan ƙarya ce. In kana yi masa da'a, ka masa da'a, shine soyayya. Amma ba za ka fake ga abin da kowa ma zai iya yi ba. Ko wani shashasha ya ba ganin yan fim ɗin nan, ko wani shashasha ya tashi saboda wannan shigantaka ya iya ta tsalle-tsalle, kawai sai ka ga ya shiga yabon Annabi ne, "Ya Rasulallah, ina son ka, ya Rasul." Ya ka kenan. Kowa zai iya wannan, da mutumin kirki da mutumin banza, wannan kowa zai iya. Sai ka ji ba ana "Ya Rasulillah", wannan ya ce "Ya Rasulillah", wannan ya ce "Ya Rasulullah", ba wanda zai faɗi daidai saboda ba karatu da aka yi ba. Ya Rasulullah ya zama ya Rasulillah, ya Rasulullah. Zai nuna maka a jahilci ake abu. To irin wannan ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Kuma babban matsala, kana ce mai ba daidai yake sai ce ma maƙiyin Annabi. Wallahi Allah sai ce ai kai maƙiyin Annabi ne, baka san Annabi. Da Allah, da mutumin da zai riƙa bibiyar ya kake yin ayyukanka ya kwaikwaya, me kace ya bi, me kace ba a so ya hannu, da Allah wa yake son Annabi a cikin da wanda zai zauna kawai tare da maka waƙa? Shi yasa yanzu zaka samu ko da 'yan matan nan waɗanda ba su da hankali ɗin nan, ba su mallaki hankalinsu ba, sun fi son kullum ka kira su a waya ka yi ta zabga masu ƙarya: "Ya yau ban ci abinci ba saboda san ki da sauransu, saboda ban ji mura yake ba." Kaga ƙarya ce ko? To kai ka iya soyayya.
Amma da ire-iren mu nan dattijai ko za a kira mu mu daga ba, ba ma waya. Amma dan lalurar ki ta duniya da abin da yake da kyau mu nuna maki, mu nusar da ke, to mu kawai muna takurawa ne, ba mu iya soyayya ba, ba mu san me muke ba. An fahimta? An ce zaki ne ko? Kaga in yana tare da matarsa za ga ya shiru, bai magana, bai komai, ya sha toka. Duk abin da za ta yi, ta yi rawa a gabansa, ta yi waye, ta yi abin da ya dame shi da ita. Amma kana tunkaro ta zai tashi maka kaca-kaca, ya koma kuma ya yi zaunansa ko? To wata rana da biri ne da zaki aka haɗu. Shi zaki idan ta zo ta mai rawa, shi ma ya zo ya mata rawa, ya mata waye da sauransu. Sai ta ce, kai, kana so na mai gida? Sai ce, kin ga wanda yake son matarsa can, ni shirme ne nake wanki. Shi baya magana, amma duk abin da ya shafi kare mutuncinta to zai yi. Wannan shine soyayya. Ina fata an fahimta, ba shirme ba. Malam ya ci gaba yana cewa, fama wafaqa alkitab, duk abin da yayi daidai da alqur'ani, was sunna, da kuma sunna, fa huwa haqqun. To wannan shine gaskiya, sai a bi shi. Amma kowa ya faɗi magana in ta saba wa waɗannan ababen biyu, alkitabu was sunna, to abin masa kayansa, ya samo ne daga aljihunsa. Wa ma khalafa zalika, kuma duk abin da ya saba ma wannan, fa huwa khata'un, to shi kuskure ne, ba daidai yake ba. An fahimta? Abin da yasa za a tsaya a kitabu was sunna, duk lokacin da musulmi suka bar wahayi, suka bar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to addinin ma za a rasa, baya da kibla. Sau lokacin da kai taka bid'a, ni ma ina da tawa ko? Kuma idan na ga dama hasada ta ta motsa, sai in ce ba zan bi naka ba, ni ma sai in kirkiro nawa. To amma dukkanin mu sai mu taru a ainihin tuta ɗaya ko? Shine kitabu was sunna. Dole dai kowa a nan zai faɗa. Yau kul huwallahu ɗaya ce, ba wanda ya isa ya kawo tashi ko? In ka ja kul huwallahu aka ce wancan ma ya ja shi ma, in mutum ya kai 1000 aka ce a karanta kul huwallahu, ita dai za a karanta. To amma da cewa aka yi kowa ya tashi, to sai ya gaji karatun kowa da irin nasa, to sai a ce kuma wani irin addini ne wannan? Yanzu kaga inda ka tafi a duniya ka ji an ce assalamu alaikum, ka san wannan musulmi ne ko? Wannan ita ce kalma da aka ce mai gaisuwa wa junanmu da ita. Ina fata an fahimta. Malam ya ci gaba yana cewa, wa qad qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fa bi'sal qarin. Yace ga misali irin waɗanda suke bin irin waɗancan shehunan, suna yi musu ƙayayyaki, suna ɗauke su daga abin da yake tafarkin Allah ne. Yace gashi kuma Allah yana faɗa, ya ce wa man ya'shu an zikirin rahman, duk wanda ya bijirewa zikirin mai rahama, ambaton mai rahama, nuqayyid lahu shaytana, to za mu laƙana masa wani shaytani. In ka bi ka bar littafin Allah, ka bi sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya haɗa ka da wani shehi batacce. An fahimta? Yayi ta maka ƙarya, yayi ta maka alƙawarin banza, ka neme shi lahira ka rasa, shi ma takan shi yake yi. Fa huwa lahu qarin, sai ya zama shine abokinsa. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, kuma su irin waɗannan fa mutanen suna batar da su akan tafarki madaidaici. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma su riƙa riya cewa su suna akan shari'a ne ko su ne shiryayyu. Hatta idza ja'ana, har lokacin da za su zo mana, su dawo zuwa gare mu, qala ya laita baini wa bainaka, ya ce ya kai cuna da kai, ya ce wa shi wannan shaidani, ya kai cuna da kai, ina ma ban san ka ba. Ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma a ce ni da kai akwai nisan gabas da mafadar rana da mahudarta, shine al mashriqaini. An gane ko? An bai sunan wannan jimla a luga al mashriqaini, al abawaini ko me ne, ko a ce as samawat ko al yau, na'am, me sunanta irin wannan? In aka ce al abawaini ana nufin uwa da uba ko? In aka ce al-mashriqaini ana nufin al-mashriqi wal maghribi. Na'am. Yace ina ma a ce ban san ka ba, shine ƙarshen rashin sani, a ce kana mahudar rana ina mafaɗar rana, kaga bayan da za a yi san juna ko? To ina ba irin wannan ne tsakanina da kai, ban san ka ba, balantana har ka samu sa'a ka batar da ni. Fa bi'sal qarin, Allah ya ce cir da irin wannan abuta da za ta sa a raba mutum da Allah.
Wa zikrur rahmani huwa ma anzalahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace abinda fa ake cewa ambaton Allah mai rahama shine abinda Allah ya sauka zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ta'ala, malam yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu. Wannan fa shine gargaɗi, shine zikiri, shine ambato na Allah, mubarakun, wanda yake akwai albarka a tattare da shi, wanda ya bi shi zai yi albarka, wanda ya riƙe shi zai yi albarka. Anzalnahu, mu muka saukar da shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Shi fa wannan alqur'ani bai kasance ba face sai ambato ko zikiri ko gargaɗi lil alamin, wato ainihin gabayi. Wa qala ta'ala, malam ya ci gaba yana cewa Allah madaukakin sarki ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, ya kai annabi Adam da Hawwa da zuriyarku, ko da wani zai zo daga wajena ya zo maku lokacin da na sauke ku a duniya, lokacin da Allah yake wato ainihin yi masu wasiya za a sauke su, ya ce ko da wani zai zo daga wajena ya zo maku da wata shirya, famanittaba'a hudaya, duk wanda ya zo da tafarki na shiryata, fala yudhillu wala yashqa, ba zai bace ba, wala yashqa, kuma ba zai tabe ba. Ma'ana shine ka'ida, in ka bi Allah ba za ka bace ba kuma ba za ka taɓe ba a ranar gobe kiyama ba. Amma a hirɗinku, wa man a'rada an zikiri, wanda duk ya bijire wa wannan ambatuna, ya bi wani wanda ba shi ba, fa inna lahu ma'ishatan danka, to tun duniya za ka ganshi a cikin wata rayuwa ta wahala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar gobe kiyama za mu tashe shi a matsayin makahu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Wai har ma mutum saboda shegantaka irin ta dan adam ya ja ya ce ya Allah, dan me aka tashe ni ina makahu a yau, wa qad kuntu basira, kuma da duniya ina gani. Sai Allah ta'ala ya bashi amsa daidai da tambayarsa, ya ce kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, kai ma haka ayoyinmu suka zo maka, ko ka ci shinkafanmu, ka ci wakenmu, ka ci dafa duka, ka ci alale, ka sha ruwa, kai waye, ka samu ni'imar mu, kai ma sai ka ba da baya. Ko wa kadhalika al-yawma tunsa, mu ma haka zamu yi banza da kai yau. Shi yasa ka makance banzar da muka yi da kai ne muka janye ni'imomin mu, muka janye subsidy mu, to shi yasa kai ma ka tashi kaga wato ainihin baka gani. Wa kadhalika al-yawma tunsa ɗin nan, mala yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa inna hadha al-qur'ana, lalle fa shi wannan littafi ko alqur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya. Qur'ani ba zai taba dora ka akan abin da ba daidai yake ba. Wa yubashshiru almu'minin, kuma yana yi wa mu'minai bushara, alladhina ya'maluna as-salihat, kaga shine sharadi, su waye mu'minai? Alladhina ya'maluna as-salihat, waɗanda suke yin aiki na gargari, ba kiɗe-kiɗe da tsalle-tsalle da raye-raye ba. Anna lahum ajran kabira, cewa suna da wata gwaggwaban lada, wato lada mai girma. Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati, kuma su waɗanda ba su yi imani da lahira ba, anna lahum azaban alima, suna da wata azaba mai raɗaɗi. Malam ya ci gaba yana cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka ne fa muka yi maka wahayi na wani ruhi min amrina, na daga al'amarinmu. Menene al'amarinmu? Shine addinin musulunci ko shari'a. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman, a karan farko fa baka san ma me ake cewa alkitab alqur'ani ba, walal iman, baka san imani ba, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha, sai dai mun sanya shi ya zama haske wanda muke shiryar da wanda muke so da shi, min ibadina, daga cikin bayanmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana shiryawa akan tafarki madaidaici. Siratullahi alladhi lahu ma fis samawati wal ardi, tafarkin wanda yake da sammai, mallakar sammai da ƙasai, wa ma fil ardi, da abin da yake a ƙasa. Ala, ku saurara, ila Allah tasirul umur, ga dukkanin Allah komai yake komawa. Duk wani abu da za ka ga ya wakana, to tasarrufin sa yana hannun Allah. Wannan ayat tana fassara cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Cikan wannan aya da take cewa ala, ku saurara, shi yasa aka kawo harfin tambi, wato aka ja hankalin mutane aka ce ku saurara, ala ila Allah tasirul umur. Kar ku ji an ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, annabi shi yake shiryawa akan tafarki madaidaici. Sai Allah ta'ala ya ce ala ila Allah tasirul umur, ku saurara, dukkanin komai tasarrufinsa na ga Allah.
Shiryawar ta Allah ce, ba ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ce. Domin wani wuri Allah ai ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam shirya din ko, yace innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ta'ala shi yake shiryar da wanda yake so. To menene bambanci? A can da Allah ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shiryarwa, nan kuma ya tabbatar masa cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Malamai suka ce hidaya iri biyu ce, shirya iri biyu ce. Akwai hidaya dalala dilala, akwai hidaya tauqifiyya. Hidaya dilala irshadiyya shine mutumin da zai zo yana neman gida, ko bako ne ya zo ya ce da Allah ina so in ga gidan malam wani ko gidan alhaji wani, sai ka ce ai in ka bi wannan kwanar ka miƙe za ka ga layi ya shiga hagu, daga nan ka shiga ka yi nan za ka ga wani gida mai fenti kaza, to nan ne gidan. To ka shirya da shi, ka shirya da shi shine hidaya dalaliya, ma'ana ka shiryar da mutum ga abin da yake nema. An fahimta? To kaga yanzu da kamar kwatance ya rage nashi, in ya je shiga gidan, in ya gira ma ya wuce, kar ya shiga. Ina fata fahimta. Amma ba lalle ya shiga gidan ba, ba lalle ya gane ba. An gane? To wannan irin shiryawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yake, ya zo da wahayi ya ce kaza shine daidai, kaza ba shine daidai ba, wannan ita ce shiryawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. An fahimta? Amma hidaya tauqifiyya ta gamdakatar, a kalli mutum a shiryar da shi, wannan sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya irin ta. Ina fata muna fahimta. Dan da yayi wannan da wasu da yawa ya shiryar da su. Ina fatan muna fahimta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa ne ta hanyar ya faɗa mana abin da yake daidai mu bi, wanda ba daidai ba kuma mu guje masa. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake nufi ana can. Kuma da Allah ta'ala ya ce kai baka shiryawa, Allah ne yake shiryar da wanda yake so. To wannan hidaya ce tauqifiyya, ma'ana mutum ya waye gari kawai ya shirya. Shaye-shaye yake sai waye gari ya daina, sata yake ya waye gari ya daina, zina yake waye gari ya daina, luwaɗi yake waye yake sai waye gari ya daina. To wannan irin wannan shirya Allah kadai ya isa ya ta. Ina fata an fahimta. Akwai a cikin Qutul Qulub na Abi Talib al-Makki, yana tarjama wani wali, yake cewa wa innahu la yahdi al-khalqa, shi yana shiryar da halittu bi mujarradin nazari, kawai da ya kalle ka sai ka shirya, da kun haɗa ido kawai shikenan. Ko ɓarawo ne kai, da an kawo kauri ne ce kai ɓarawo kallanin nan, kana kallo ne, to shikenan ka aje sata daga rana. Kaga wannan ya fi Annabi kenan ko? To ƙarya yake. Ina fata an fahimta. Bi mujarradin nazar, kaga kenan abin nashi ya wuce wuri. Inna Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shirya da wanda yake so. Ina fata an fahimta. An fahimta da kyau. Malam ya ci gaba yana koro su yaƙin waɗannan ayoyi. Ya ci gaba yana cewa siratullahi allazi lahu ala ila Allah tasirul umur. Wa qala ta'ala, akwai lokaci? Kitabun anzalnahu ilayka. Na'am, na'am, ba lokaci, kun bani takarda? To, kitabun anzalnahu ilayka, wani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, dan ka fitar da mutane da shi wannan littafin. Kaga ba a karan kanka ba, ta hanyar karantarwa, ta hanyar majalis, ta hanyar jan ayoyi da faɗa musu daidai da abin da ba daidai ba, dan su bi daidai, dan su kuranyewa kar su bi abin da ba daidai ba. An fahimta? Da wannan littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiryawa. Kaga shiryawa dalaliya kenan. An fahimta? Min zulumati, ka tsamo su daga dufai na kafirci, na shirka, ila nur, zuwa ga haske, kamar inda Allah ta'ala yake cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati. To irin wannan ne Allah ta'ala yake faɗa bi izni rabbihim. Shi yasa sai Allah ta'ala ya kawo togaciya, yace ba a karan kanka ba, a'a, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Ma'ana sai Allah ya so. Duk yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so mutum ya shirya, ba zai shirya ba sai Allah ta'ala ya so. Shi yasa abin da ya faru da amin sa kenan, yace ya am qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Zan maka lauya a gaban Allah, amma da sharaɗin ka ce la ilaha illallah. Ni zan je in ba da shaida a gaban Allah in ce ya Allah, Ya shiga addini na, ya ba da gaskiya da kai, amma ya ƙi. Kaga da Annabi sallallahu alaihi yana shiryawa a karan kansa ba tare da izinin Allah ba, wannan an bashi aka ce a ta'un gaira majazub. To ai kaga zai wato ainihin shiryar da shi a wannan lokacin, wanda yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa zafi a rayuwarsa, rashin shiryar wannan amin nasa, tare da irin taimako da goyon baya da gudunmuwa da ya ba da awarsa. Kaga ko dai mutum bai ma komai ba aka ce shi ya rene ka har ka zama wani abu, ai kaga wani abu ne ko. Yau da mutum zai rene ka ya riƙe ka, ko da ya cutar da kai, to ya fa taimake ka. Kar ka kalli cutarwa, ka kalli wannan riƙon da ya maka. An fahimta? Dan duk abin da ka zama ta hanyar sa ka zama. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Na'am. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan damar ba, kuma bai ji daɗi ba. Tare da haka ranar gobe kiyama sai ya je still ya nemo masa rangwame a wajen Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce to za a yi maka abu guda, ba za a kai shi aljanna ba, saboda kalmar tauhidi ba wasa ba ce, tunda bai riga ya faɗa ba kuma shikenan. Shikenan kuma. To sai a ciro shi daga wuta, can tsakiyar wuta, a kawo shi gefe gefen wuta, a sa mishi takalmin wuta da wata hula ta wuta, kwanyar kansa tana taɓarɓaka. Amma tare da haka idan aka tambaye shi zai ce ya fi kowa shan azaba a cikin wuta. Saboda haka wallahi tauhidi ba wasa ba ne. Duk abin da za ka yi kar ka rabu da imaninka. Duk abin da za ka yi kar ka rabu da, ko da yankanka ake yi ana harbinka, riƙe Allah. Duk raɗaɗin zai tsaya a nan ya wuce, za ka haɗu da Allah kana mumini. Ina fata mun fahimta. Wannan shine malam ya ce falladina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu suka taimake shi, wa nasaruhu suka taimake shi, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, ulaika humul muflihun, waɗannan su ne marabauta. Wa azzaruhu suka taimake shi, wa nasaruhu shi ma suka taimake shi, amma azzaruhu suka yi wato ainihin suka karfafe shi, ko suka yi yaƙi, ta iya yiwuwa suka yi yaƙi, suka ba da dukiyarsu, suka shine azzaruhu, an gane ku. Wa nasaruhu suka taimaki da'awarsa, wa tabu'un Nura alladhi unzila ma'a, ulaika humul muflihun. Insha Allah ta'ala lokaci na gaba sai mu tashi summa inna ha'ula'i lamma dhannu anna hadha, gaba ce mai kyau za mu bayani a cikin ta insha Allah ta'ala. Ba tambaya ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.